أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A farkon fari muna farawa ne da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis. A yau muna 7 ne ga watan 1, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 3 ga watan 7, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Mpape a nan babban birnin tarayya Abuja domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a satin da ya gabata mun fara karatu ne na tarihin wannan babban sahabi matashi Sa'idu ibn Amir al-Jumahi. Sa'id ibn Amir al-Jumahi, wato Sa'idu dan Amir al-Jumahi, wanda wannan sahabi mun ji ya zo da wani take wanda ya kamata matasa su duba wannan taken, cewa mutum ne da ya fifita lahira akan duniya, ya saida duniya sai lahira. Yana matashi, ka san a samartaka ne mutum ke jin yana iya sheke ayarsa ko? To amma shi a lokacin ya ba Allah rayuwar shi. Tambaya ga matasa shine, a yau ku matasa wa kuka ba rayuwarku? Mawaƙa, makiɗa, 'yan dirama, ko ba haka ba? Wa ka ba rayuwarka a matsayinka na matashi? Wannan dai karatu ne kamar yadda na faɗa da ya shafi matasa. An lura? Ka karanta wani littafi da ake cewa Ma za qaddamta lidinillah, ma za qaddamta lidinillah, wai wace gudunmuwa ka ba addinin Allah? What have you provide for the religion of Allah? Me kai wa musuluncin nan? Me gudunmuwarka? Musulunci yana alfahari da kai? Ko ɗa ne za ka roƙi Allah ya baka ɗa, ka roƙi Allah ya baka ɗan da musulunci zai amfana da shi. An lura? Idan musulunci ya amfana, kai ma za ka amfana. Kada ka roƙi Allah ya baka ɗan da ba zai amfani musulunci ba. Shi yasa duka annabawa da suka roƙi Allah ‘ya'ya sai su ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ɗan da zai gaje ni abin da na tara a sha. Haba, ai in kana jiran babanka ya mutu ka gaji dukiya, to kai asara a ƙwarai kuwa. Ya ba za ka shiga kasuwa ka nemi taka ba? Ko ba haka ba ne? Shiga kasuwa ka nemi taka. Yanzu da ga misali nan, wannan wanda ya rasu kwanan nan, dattijon na, Allah ya ji kansa, Alhaji Aminu Dan Tata. Eh, mahaifinsa cikakken mai kuɗin duniya ne, amma a haka ya koma neman na kansa, ya manta da mahaifinsa, wai cewa mahaifinsa mai kuɗi ne. Muna ganewa? Ba alfahari ba ne a mutu a bar ma kuɗi, a'a, me ka gada na aikin alheri daga gidanku? Yau kafirai, mun karanta a baya, mutanen Makka mushrikai kafin lokacin zuwan manzo Allah, wannan yana alfahari cewa gidansu sun gaji shayar da ruwa.
Duk wanda suka zo hajji na jahiliya suke ba su ruwan sha har su koma. Ba za ka gane magana ba sai ka ga wannan sahara, ka san ruwa ya fi zinari daraja a wannan sahara. Amma suke ba da ruwan da za a sha a yi wanka har a koma. Yana alfahari gidansu babban gida ne, ana shayar da ruwa. Kuma in ma kai ka ba da ruwan ba shi ba, zai fada da kai. Wani kuma gidansu ake ba da abinci, wasu kuma suke da wifada, suke ba da masauki, ba wanda ya sai ba da masauki sai su. Kowa yana alfahari da aikin da ake na alheri a ina? A gidansu. Wayannan fa kafirai ne, ba wai lada suke nema wurin Allah ba, a'a, a duniya kar a ce kafi ni ko a ce na fi ka, a'a. Shi yasa lokacin da Musailamatul Kazzabi, abin nan na Amr dan As, aboki ne ga Musailamatul Kazzab, da ya tafi wurinsa wanda yake cewa shi ma annabi ne, bayan ya je suna tattaunawa, daga ciki ya ce tun da ka san wannan annabin da Allah ya aiko muku gaskiya ne, me yasa har yanzu baka imani da shi ba? Sai ya ce to bari in gaya ma dalili. Shi ya fito daga babban gida, ni ma na fito daga babban gida. Gidansu suna ba da abinci, mu ma muna ba da abinci. Suna ba da ruwa, muna ba da ruwa. Suna ba da masauki, muna ba da masauki. Babban kabila ya fito, ni ma babban kabila ce. Yau idan aka wayi gari suna yin wani aikin da mu ba ma yi, kaga sun daga, suna da annabi, mu ina namu? Yace kawai dan kasa girma su fi mu daraja, gidansu ya fi namu, kawai muka kiyarda. Mun san gaskiya ne, amma mun kiyarda. Shi yasa Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi musun annabtakan manzon Allah, amma zuciyarsu ta kudure gaskiya ne. Musun sun yi ne zulman wa uluwa. Muna gane wannan ko? Matasa, na yi muku wannan matashiya don kowa ya ɗora wa zuciyarsa me za ka yi musulunci ya alfahari da kai. Eh, ko da ka ji annabi zai yi alfahari da yawa, ba fa 'yan kwacen waya ba, ba 'yan kwacen, ba 'yan shaye-shaye ba, ba marasa amfani ba, taron tsintsiya ba shara. A'a, annabi zai yi alfahari da mutane waɗanda suke masu amfani, irin waɗannan matasa. To yanzu dai Sa'id ibn Amir yana kallo an yi wa musulmi kisan gilla a gaban shi. Haka ne? An kashe wa Khubaibu, wato Ibn Adi, an mai kisan gilla a gabansa. To bayan an gama wannan kisan gilla da aka yi, adat Quraishun ila Makkata. Sai Qurayshawa suka ainihin dawo garin Makka, shine adat Quraishun ila Makkata. Qurayshawa suka dawo abinsu zuwa garin Makka, suka ainihin yi zamansu a garin Makka. Wa nasiyat fi zahamatil ahdathil jisami, suka manta a cikin turmutsutsu na al'amuran yau da gobe, suka manta Khubaiban wa masra'ahu, suka manta da Khubaibu da irin kisan da aka mai. Kun tuna da Khubaibu? Ba shi ne wanda aka kawo ana yankan naman shi sala sala ba? Haka ne? To yanzu sun dawo gida, sun gama aika aikan, sun dawo gida. Sun manta ma da, saboda irin wannan rikicin suna da su da yawa, sun manta da sun wa Kubaibu kisan gilla, kuma sun manta ma da makomashi, kawai su abin ya wuce. Yanzu ga sun dawo gida. Ana gane magana? To su sun manta. Lakin al-fatal yafi'a Sa'id ibn Amir al-Jumahi, sai dai wannan matashi danye, wannan matashi danye bai manta ba. Lam yaghib Khubaybun an khatirihi lahzatan. Khubaibu bai taba bacewa daga zuciyar shi ba ko da minti ɗaya. Lam yaghib Khubaybun an khatirihi lahzatan. Ko da ba su sun manta ba, Khubaibu ya mutu, Sa'idu dan Amir yana nan da wannan tunani a ainihin cikin zuciyarsa, sam bai manta ba irin kisan gilla da aka yi wa Khubaibu. Kar ku manta, shi ma musulmi ne? A'a, yanda iyayensa suke kafirai, shi ma menene a wancan lokaci? Shi ma kafirin ne irin iyayensa. Amma da ɗai bai manta da abin da aka yi wa Khubaibu ba, domin me? Zuciyar tasa ba matatta ba ce, bai ji daɗi ba, illa dai ba abin da ya iya yi. So don haka wannan matashi bai gushe ba daga zuciyarsa. Kana yarahu fi hulumihi idza nama, fi hulumihi idza nama. Idan yayi bacci sai ya riƙa yin mafarkinsa.
Yana zuwa masa, yana ganinsa a mafarkinsa a lokacin da ya bacci. Wa yarahu bi khayalihi wa huwa mustayqidun. Yana ganin Khubaibu a cikin tunaninsa a lokacin da yake farki. Akwai abin da in ya tsaya maka a zuciya, in bacci kake baka manta shi, in farke kake baka manta shi. Bare kuma kisan gilla. Ana ganewa? Ran nan an nuna min wani ta'addanci da 'yan Boko Haram suke yi, wai ɗan adam aka kwantar da shi, aka kashe shi da gatari, aka sa gatari aka sare kansa, ana datsa kan har sai da kan ya fita. Ina musulunci a nan wurin? Ina maganar manzon Allah? Ya ce fa'iza qataltum, annabi ya ce idan ma za ku yi kisa, ya zama dole sai an yi kisa, fa ahsinul qitlata, annabi ya ce ku kyautata kisa. Shi yasa dan za a yanka rago ko ba a yi mai mugun jin rauni, ba a wulaƙanta shi. Ana ganewa? A ce ku kama ɗan adam, kuma wanda kuka kama ɗin nan mata da maza kuna guntule musu kai. La ilaha illallah. Wallahi mala abun ban iya gani ba, sai dai na bayar da wayar, ban iya gani ba saboda abun ya ɓaci. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna roƙon Allah ya sa kada mu kashe kowa. Allah ka sa kar mu kashe kowa. Eh, babu alkhairi a ce kana iya kashe mutum, ba alkhairi. To amma idan zuciya ta ƙeƙeshe, ba abin da bawa bai iya yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Shi ko wannan bawan Allah Sa'id ibn Amir al-Jumahi ya kasance yana ganin Khubaibu a mafarkinsa, yana ganin sa a farke. Wa yamthulu amamahu wa huwa yusalli raka'atayhi al-hadi'ataini. Haka ne ko? Sai ya bayyana gaban shi kamar ga yanan yana sallan nan raka'a biyu na tsatsu, al-mutma'innataini, wanda yake yin su cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ba lokacin an bashi dama yayi sallah ba, kuma raka'a biyu, kuma wata irin sallah ta musamman, sai kaga kamar ga yanan yana wannan sallah cikin wani irin natsuwa, haka yake ganin sa. Amma khashabati salbi, a gaban wannan katako da suka tanada domin tsire shi. Wa yasma'u ranina sautihi, haka ne, fi udhunihi wa huwa yaɗu ala Quraish. Yana jin amo. Ai an san amo, eh? Yawwa, yaran Abuja dai ba ku san amo ba. Amo, amo, eh, ba shine sauti ba, ƙara. Yawwa, shine amo. Yawwa, ƙara kenan. Ko ka ce diri, diri, ba diri ba, diri. Aka ce na ji diri, diri, an fahimta? To shi yasma'u ranina sautihi, yana jin amo, yana jin dirin sautinsa a cikin kunnensa. Wa huwa yaɗu ala Quraish, yana wa Quraishawa mummuna addu'a. Fa yakhsha an tasaqahu sa'iqa, yana jin tsoron kada tsawa ta faɗa masa. Addu'an nan da Khubaibu yayi wa Quraishawa, addu'an nan tana tada wa Sa'id ibn Amir hankali, tana damunsa, da ya tuna ta yana ciga damuwa. Aw takhirra alaihi sakhratun, yana tsoron kan wani dutse ya faɗo mishi minas sama'i, daga sama. A ƙwarai kuwa, ai malam, babu mai imani da zai zubar da jinin ɗan adam ba tare da abin ya bata masa rai. Ba wani mai imani da zai zubar da jinin ɗan adam, wallahi sai abin ya bata masa rai shi da kansa. Wallahi da wannan nake tausayawa waɗanda suke kisa a daji, wanda ake ce Fulanin daji ko 'yan bandit. Ni wallahi tausaya musu nake, saboda yadda suke ɗaukar wa kansu bala'i. Ranar lahira ka je gaban Allah da jinin wani, wallahi ka shiga uku. Da wannan muke kira ga Fulanin daji, Fulanin daji da suka ɗau makami, wallahi su aje makamin nan su ji tsoron Allah. Waɗanda suke kashewa babu abin da suka yi musu. Idan ma akwai waɗanda suka yi musu laifi, su je su nemi waɗanda suka yi musu laifi, su biyo hanya da za su warware. Amma irin wannan hanya da suka ɗauko, Ko da an saba musu, hanya ce da ba ta bullewa. Ana ganewa? Wannan karatun da nake yi, wallahi suna ji. Wallahi duk wanda yake wa'azi a ƙasar nan suna ji, domin suna media, har live suke a TikTok. Su Bello Turji live a TikTok, da haka suna ji. Da wannan muna kira ga 'yan bindiga, muna kira ga ɓarayin daji, ku tuba, ku dawo zuwa ga Allah. Akwai mutumin da ya kashe mutane 100 kuma Allah ya karɓi tubansa. Ina ga kun ga bidiyon da na saka na malaminmu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, hafizahullahu ta'ala. Malam ya samu jarabawa, ya je gona daji, waɗannan barayin daji suka kama su. Yadda suke Fulani, shi ma ba Fulatani ne. A nan muke so Hausawa a kiyaye, ba ruwansu da kai ba Fulatani ne ko kai Bahaushe. A'a, ba magana ba ce rigima tsakanin Bahaushe da Fulatani, wannan jahilci ne, ba haka ba ne. Da a ce Bahaushe ne, ba za a kawo malam ba. Malam ba Fulatani ne, ba Fulatanin Garko, cikakken ba Fulatani na gasken gaske, amma aka kama shi. Bayan sun kama malam ‘yan kwanaki, sai suka fahimci malamin addini ne. Ɗaya daga cikinsu yana mai tambaya, "Malam, yanzu Allah zai karɓi tubanmu? Za mu iya tuba?" Malam ya ce, "Ƙwarai kuwa." Abin ya bashi mamaki, duk abin da muke yi ɗin nan, ya ce in kun tuba Allah zai karɓi tubanku. Ya je ya kira mai gidansa, malam ya maimaita mai shi kuma, "Kada ku ɗauka tsoron mutuwa a hannunku yasa na faɗa muku. A'a, in dan maganar mutuwa, duk abin da za ku yi ku yi, wannan bai dame ni ba. Amma ni abin da ke so in gaya muku, akwai ma wanda ya kashe mutum 100 kuma Allah ya karɓi tubansa. To kuma ɗin ba wanda zai rufe muku ƙofar tuba." Ana gane wannan? Kuma da yake malam shi zuciya tana da kyau, bawan Allah, ran da ya dawo gida, ni Allah ya sa ina wurin, malam ya zo ya karatun magariba, ya ce mutanen nan da suka kama shi, to gaba ɗaya ko a lahira ma in aka je ya yafe musu, bai so Allah ya musu shari'a. Ai malam wata zuciya Allah ya yi ta da wato da tsarki. Malam ya ce ya yafe musu, ba wai nan duniya ba, a gaban Allah ma ba ya da lokacin shari'a da su, matsalar shi ma ta ishe shi. Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, hafizahullahu ta'ala. Jama'a, muna ganewa? Da wannan muke kira kullum ga 'yan bindiga, Bello Turji, Dogo Gide da su wane ne, duk dai gaba ɗayansu, Allah ta'ala ya shirye da su, Allah ya ba su ikon ganewa su bar abin da suke yi. Waɗanda suke ɗaukan nauyi ko suke tallafa ma wannan ta'addanci da ke faruwa arewacin Najeriya, idan masu shiriwa ne, Allah shirye da su. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ya mana maganinsu, Allah ya ƙwaci bayinsa daga sharrinsu. Babu ko shakka Sa'id ibn Amir ya ga abin da ya gani, don haka abin ya zama mai tashin hankali a zuciya. Thumma inna Khubayban, sannan banda wannan ma, Khubaybu allama Sa'idan ma lam yakun ya'lamu min qabl, ya koya masa abin da da bai sani ba. Ka san sai wani abu ya faru ka ɗau darasi. To ya koya masa abin da da bai sani ba. Allamahu, me ya koya masa? Ya koyar da shi annal hayatal haqqa, rayuwa ta gaskiya, aqidatun, aqida ce. Ana ganewa? Ko mutum ya ce maka ai duk wannan aqida, aqidan shi kawo rigima. A'a, in ba aqida ba addini. Me ma'ana aqida? Mu yi ƙoƙari mu san meye aqida, ba mu ce ai a'a, meye aqida? Aqida shine kuduri. Shine me? Kuduri, abin da ka kudure a zuciya. An lura? Ka kudure cewa Allah shi kadai ne Allah. Wannan aqida ce. Aqidar mu shine Allah shi kadai ne Allah. Tijjani ba Allah ba ne. Inyasi ba Allah ba ne. Tijjani baya ruwa. Tijjani baya ba da abinci. Tijjani baya ba da haihuwa. Haka nan Inyasi, haka nan Dan Fodiyo, kai hatta Annabi Muhammad baya ba da haihuwa. Bai ba da haihuwa. Duk wanda ya je kabarin Annabi yana neman haihuwa, wallahi yayi ne a banza. An lura? Ya ɓata wa kansa lokaci, ya zama mushriki. Ba a roƙon Annabi. In an gaya wa mutane su ce ba a roƙon Annabi Isa.
Ba a roƙon Annabi Musa, ba ka zuwa ka ce ya Rasulallah ka ban haihuwa, shirka ne, ba a yi. Aƙida kenan. Mu ga kanmu gaskiya. Amma yanzu ka je kabarin ɗan Fodiyo, suna nan, sai ya karɓi kuɗinka, sai ya ce je ka inda shehu, waje ka inda shehu. Ya ba me shehu yana kwance a kabarinsa, ba abin da idan shehu ya isa ya ba kan shi rayuwa. Tunda kaga shehu kwance, duwatsu sun danne shi, ya nuna maka shehu ƙasashe ne, sai yadda Allah ya da shi. Ko ba haka ba? Ya taso da kanshi in ya isa. Akwai rai da yadda ya daɗi ai baya mishi. Duk wanda kaga ya mutu, kashe shi akai. Amma shi da kanshi ya zo ce na in mutu, wa taɓa yin haka? An taɓa yi? Ya kamata mu gaya kanmu gaskiya, ba abin rigima ba ne. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya koyi tauhidi a wajen manzon Allah. Wa idza sa'alta fas'alillah. Dole aka je aka yi katanga masallacin annabi da kabarin annabi, aka yi katanga, sannan aka sake wata katanga ta kabarin, aka sake wata katanga wanda ba alaka tsakanin kabarin annabi da masallaci, ba alaka, saboda ba a roƙon na kabari, kowane ne, ko annabi Ibrahim ne. Muna ganewa? Ka duba annabi Ibrahim fa ce wa idza maritu, idan na yi rashin lafiya, fa huwa yashfi, Allah shi ke ban lafiya. Rashin lafiya saboda ladabi bai jingina wa Allah ba, sai ce in ni na yi rashin lafiya Allah ke ban lafiya. Allazi yut'imuni wa yasqi, Allah shi ke ce da ni, yana shayar da ni. Wanda zai tashe ni ranar tashin alkiyama. Wai me yasa ake raba mutane da abin nan da Allah? Sai a ce ai wa'annan waliyai ne, idan kana bin su. Wallahi ba tabbaci, ba wanda ya san waliyi sai Allah. Ba wanda ya san waliyi sai wa? Sai Allah. Sai dai Allah ya faɗi siffofin wa waliyai, yace ala, ku saurara, inna awliya Allahi, waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro a kansu, ba bakin ciki a kansu. Kamar ka ce su waye waliyan Allah? Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wayanda suka yi imani suke tsoron Allah. Idan kai imani kuma kana tsoron Allah, ka zama me? Ka zama waliyi. Muna ganewa? Ka zama waliyi. Amma a nuna maka wani mutum a ce maka ai waliyi ne, ranar tashin alkiyama zai zo da riga mai babban aljihu ya kwashe mutum 70,000 ya kai su aljanna, Allah bai gani ba. Ya sake zuwa ya kwashe 70,000 ya kai su aljanna, Allah bai gani ba. Can idan Allah ya gano sai ce wane, ya ce ai masoyan shi yake kwashewa. Yanzu ka jingina jahilci gawa ga Allah, an yi abin da Allah bai sani ba. Bayan Allah ya ce ma yakunu min najwa salafatin illa huwa rabihu. Allah ya ce wallahi ba a taɓa samun mutum uku suna tattaunawa face Allah ne na huɗu. Mutum uku suna tattaunawa, Allah ne na huɗu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Ko mutum biyar suna tattaunawa, Allah ne na shida. Allah ya ce wala adana min zalika, ko ƙasa da haka ko sama da haka, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su. Wani irin tare? Tare da iliminsa. Yanzu Allah baya nan da zatinsa. Yadda za ku gane, kamar ka ce, ba ina cewa haka ba, amma misali ka ce gangan jiki. Mu yanzu ba game da gangan jikinmu ba, to Allah baya nan da zatinsa, amma yana nan da iliminsa. Wani masallacin ma ana karatu, abinda ake Allah ya sani. Ka inda ba ma karatun ake ba, fitsara ake, Allah yana wurin ya sani. Duk abinda ake yi Allah yana wurin da iliminsa, ya sa abinda ake. Wannan shine Allah. Amma in ba Allah ba, babu wanda ya san haka. Hatta manzon mu Annabi Muhammad, idan ana wani abu, sai idan Allah ne ya ɗauko masa hoton abin. Misali, annabi yakan tambaya ya labarin waɗanda ya aika yaƙi kaza, sai a bashi labari. Kaga kenan ya nuna ba bai san abin da ake ba sai an gaya mai. Amma lokacin da annabi ya tura sahabbansa aka yaudare su, kaga Allah ya nuna mashi yadda ake cutar da su. Allah ya ɗauko mai bidiyon abin yana gwada wa manzon Allah. Ana ganewa? Ya kamata mu gane Allah daban, wanda ba Allah ba shi kuma daban. Wai idan an faɗi wannan sai mutum ya ce a'a, wannan shine gaskiya. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba summa yaqula lin-nas, ya ce mutane kunu ibadan li, ku zama bayina. Kwanan nan kuna jin ɗan anti, ɗan anti, ɗan haƙiƙa, wato wanda su ne asalin 'yan ɗariƙa. An lura?
Asali sufanci kenan. Ɗan anti abin da yake faɗa, ya ce shi maganarsa da mahaukata yake, mai hankali ba zai gane ba. Me yasa? Wannan mai gashin nan ɗan anti, wai abin da yake faɗa, idan aka samu wani mutum ya zo ya karɓi ɗariƙa, ya yadda zai yi, amma bai samu dama ya yi aiki da ita ba, da ya tafi sai wannan mutum ko ya faɗi ya mutu, wata dabba ta zo ta ci namansa, mutumin ya faɗi ya mutu, ya karɓi ɗariƙa amma bai yi ba, yana tafiya can wani wuri a daji sai faɗi ya mutu, sai dabbobi suka zo suka ci namansa. To dabbobin nan da suka ci namansa, su ma duk wanda ya ci namansu, ko musulmi ko kafiri, ba zai shiga wuta ba. Ya ce amma fa maganar nan da mahaukata yake. Kuma wallahi wannan abin da a to yanzu misali, wa ya dace ya kalubalance shi? Waɗanda suke cikin ɗariƙa su ce kai, wannan ba ɗariƙa ba ce, su ƙalubalance shi, amma sai su shiru. Idan kuma an ce to tare kuke, ha mu ba tare, in ba tare kuke ba, mu yanzu wani ya zo ya faɗi wannan da sunan Izala, ya ga za mu ƙyale shi? Tuni za a yi mashi ta yana faɗin abin da ya saba yau, kafin wani ya magana waɗanda suke cikin sunna za su fara faɗa da shi, ko ba haka ba? Amma ya ce wai da mahaukata yake magana. Ya ce a mu mahaukata ne, mu da mahaukata muke magana. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abin da muke faɗa, ai da faɗa kawai ake, amma yanzu ba. Ina mutumin da suka ɗauko wani yana cewa duk wanda yake so ya ga Shehu Tijjani, to ga Shehu Tijjani zaune. Ya ce duk mai so ya ga Annabi, to ga annabin zaune. Ya ce duk mai so ya ga Allah, to ga Allah zaune. Kuma malamin nan bai ce a'a ba haka ba ne. Idan misali yanzu ka zo ka ce min Annabi ne, shiru, na yadda kenan. In ka ce min Allah ne, shiru, na yadda kenan, domin asumtu mai ridan. In ka ce min Allah, ce ni ba Allah ba ne. Shi yasa da wata baiwa ta zo tana yaban Annabi, a cikin yaban da take wa Annabi, duk Annabi bai ce mata komi ba, sai da ta ce, wata budurwa ce haka tana waƙe irin waƙen da na 'yan mata, sai ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fil gadi, a cikin mu muna da wani annabin da ya san abin da zai faru gobe. Sai Annabi ya ce mata a'a, ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Sai ya ce mata da'i hadhihi, ki cire wannan statement din, wannan jumla, abin da kike faɗa dai ki ci gaba da faɗin na da, amma cewa kina tare da annabin da ya san abin da zai faru gobe ba haka ba ne. Nan take Annabi ya taka mata me? Ya taka mata burki, ya hana ta, saboda ta kawo me? Barna. Yanzu ta ɗora shi muƙamin Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan abu biyar ba wanda ya san shi sai Allah. Daga ciki akwai wato sanin gobe, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, rai bata san me za ta samu gobe ba. A cikin mu nan kila akwai gwamna, kila akwai sarki, kila akwai shugaban ƙasa, kila akwai cikin mu nan wa ya sa abin da zai zama gobe? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Amma ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fil gadi, Annabi ce a'a. Amma yanzu sai ga katta akan titi, Annabi ya san gaibu. Yani ai dama Allah ya ce babu wanda ya san gaibu sai shi. Sai ya ce illa man irtada min rasuli, sai wanda Allah ya yarda da shi cikin manzanni ya nuna mai wani yanki na gaibu. Akwai gaibun da aka nuna wa Annabi da yawa. Wannan ai ba ai yanzu ya zama a wajen shi ba gaibu ba. Dama mai gaibu? Abinda ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. Yanzu daga inda wani ya sani ya zama ba mai ba gaibu ba kenan. Lokacin da kafirai suka zo za su yi wa Annabi ya kure akan Baitul Maqdis, sunan suke zuwa kasuwanci mushrikan Makka shekara da shekaru, tun suna matasa har tsufa, suka zo suna wa Annabi ya kure akan Baitul Maqdis, wannan gida da yake Falastino ake rigima akan sa yanzu. Da suna tambayan Annabi yana musu bayani, Allah ya kawo mala'ika ya nuna wa Annabi hoton wurin. Annabi ya ce musu daidai waje kaza akwai window, daidai waje kaza akwai ƙofa, daidai waje kaza akwai fili, daidai waje kaza akwai bishiya, daidai kaza. Ɗaya daga cikin sai ya ce wallahi ya fi mu sanin wurin, yadda ya siffanta ko mu ba za mu iya siffanta wurin haka ba. Wa ya buɗe mishi wannan ilimi? Lokacin da aka tambayi Annabi ya ake samun ɗa ya zama namiji ko ya zama mace, ko ɗa ya kama da uwa ko ya kama da uba, Annabi duka ya bayani. Bayan annabi ya musu bayani dalla dalla, filla filla, ba Yahudan na ya ce, "Wallahi kai annabin Allah ne." Kuma duk da haka bai imani bai tafe shi, ya ce, "Lallai na shaida kai annabin Allah ne." Kuma ya tafe shi ya ƙi imani. Amma me sai annabi ya ce, "Laqad sa'alani hadha an alladhi sa'alani anhu." Kun ga wannan mutum da ya zo na mun tambayoyin nan na ƙure, waye farkon shiga aljanna, meye farkon abincin aljanna, meye kaza, duk tambayoyin nan ya tambaye ni, wa mali ilmu bi shay'in minhu. Annabi ya ce sanda ya tambaye ni wallahi ban sani ba. Annabi fa ya ce sanda ya tambaye ni ban sani ba, hatta atani Allahu bihi, Allah ne ya zo min da me, da wannan ilimin. Bi ma'ana mala'ika yana faɗa min ina ba da amsa, in an tambaye ni sai ce ka ce kaza. Annabi fa, ina ga shehunka? Eh, wallahi ka saki shehu ka kama Allah. Ba inda shehu zai ranar lahira shehu tsirara za ka gan shi da loba. Yadda kake tsirara da loba haka shehu yake tsirara da loba. Bai da wata riga mai aljihu mai ci mutum 70,000. Wallahi yaudara ce, ƙarya ce. Jama'a mun lura, ba mai tashi da riga, kowa zai tashi tsirara, in ji manzon Allah. Har ma ummuna Aisha ta ce, "Ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa man, maza da mata a fili guda kowa tsirara." Sai annabi ya ce, "Ya ke Aisha, lamarin ya wuce wani ya tsaya kallon al'aurar wani. Al'amru ashaddu, abin ya masifar ranar alkiyama ta yi tsananin da wato ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Wani ya tsaya kallon wani, da kana cikin kwanciyar hankali to ka tsaya ka kalla abin da za ka kalla." Annabi ya ce abin ba zai yiwu ba, ba kalle kalle ranar. A nan hankalin mu kwance sa muke lege lege, amma a can fa ba kalle kalle. Idan ka ji mutum ya ce zai kalle kalle ranar lahira, bai san ranar ba ne. Annabi ya ce wa awwalu man yukusa Ibrahim, farkon wanda za a fara ba tufafi ya sa Annabi Ibrahim. Annabi ya ba mu wannan labarin Annabi Ibrahim, saboda shine wato maji daɗin Allah. Du'a annabawa, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Annabi da kansa ya ce awwalu man yukusa. Annabi ne farkon wanda zai taso daga kabari, ya ce in ya taso zai tadda Annabi Musa, sai ya riƙa tambaya, shin ko tare aka tashe su ko a'a ya ma riga shi tashi? Kowane annabi da falalarsa. Jama'a muna gane wannan? Wani ya daina yaudararka, kar ka ganni nan da wata malam malam, ba wani malam malam, haka za ka tashi yadda kake, yadda aka haife ka tsirara, duk wani rigar da ka taɓa sa ran nan ba ta. Don haka in za ka kama Allah, kama Allah. Shehu tsirara yake wallahi, annabawan Allah ma tsirara za su tashi wallahi. Duk wasu waliye da manya ba wanda yake da riga. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka a je a dawo jama'a, aƙida tana da muhimmanci. Aƙida, me ka ƙudure a zuciya? Idan mutum ya kama Allah ya huta, amma in ka saki Allah, duk wanda ka kama, ka kama tashar daji. Kowaye kowaye. So da ba shi aka ce kama ba, wa aka ce ka kama? Allah. Menene aikin annabawa? Su sada ka da Allah, su nuna maka Allah, su ce to wannan ita ce hanya Allah, in ka bi za ka aljanna. Aikin annabi ya nuna maka. To daga cikin abin da Khabbabu ibn al-Arat ya koya wa Sa'id ibn Amir cewa rayuwa cikakka aqida ce, ka sa aqida, wa jihadun fi sabilil aqida, da kuma yin jihadi saboda kare aqidarka hatta al-maut, har me, har mutuwa. Muna ganewa? Wa allamahu amran akhar, kuma ya koya masa wani abu ma daban ban da wancan. Wa huwa anna ar-rajula alladhi yuhibbuhu ashabuhu kull hadha al-hubbi, mutum wa allamahu aidan, ya koya masa anna al-iman ar-rasikha, kafaffan imani mai ƙarfi, yaf'alul a'ajib, yakan aiwatar da abin mamaki. Imani mai ƙarfi yakan zartar da wasu abubuwa na ban mamaki. Yanzu in ba imani ba, wa zai yadda ana yankan namansa filla-filla, amma har yanzu bai bar musulunci ba, har yanzu bai bar manzon Allah ba? Ka gaya man, in ba imani ba, me zai haka? Eh, sai imani. To imanin gaske yana aikata abin mamaki. Qutila ashabul ukhdud annari zati, wuta ce aka hura Duk wanda ya fada ko kafin ya kai ƙasa ya gama soyewa, amma da a raba su da Allah gara su fada cikin mai wannan wuta. Aqida kenan. Ana ganewa? Gara wutan. Har wata mata ta zo da goyo za ta fada, saboda goyon ta turus, sai wannan jariri a bayanta ya ce, ya ke mama, shiga wutan na alheri ne, fa innaki alal haq, kan gaskiya kike. Jariri ya magana, yana cikin jarirai da suke magana. Annabi ya ce ba waɗanda suke magana a tsimman goyo sai jarirai guda uku, daga ciki akwai wannan. Ya ce mama shiga ciki, jariri ya magana. Allah ya ba shi dama ya mai. Jama'a muna gane wannan? Cewa imani kafaffe shi ke yin aiki abin mamaki. Wa yasna'ul mu'jizat, imani kafaffe shi yake aikata mu'jiza. Wa allamahu amran akhar, ka ya koya masa wani abu daban. Huwa anna ar-rajula alladhi yuhibbuhu ashabuhu kull hadha al, mutumin da mabiyansa ke masa irin wannan so, inna ma huwa nabiyyun mu'ayyadun minas sama, manzo ne da ake taimakonsa daga sama. Muna ganewa? Eh, manzo ne da ake taimakonsa daga ina? Daga sama. Babu abin da zaka ji daɗinsa irin ka fahimci Allah, ka fahimci Allah, ka fahimci wa Allah. Shi yasa babu waɗanda suka cuci al'umma irin malaman bid'a. Ana ganewa? Malaman 'yan bid'a, malami ya ɗora mutane akan ƙarya kuma ya san ƙarya ce. Yanzu irin waɗannan mutanen, kana malami kana zaune an ce maka kai ne annabi ka yadda, an ce kai ne Allah ka yadda. Ina wanda ya zo ce yana tafiya akan ruwa? Cikin dai malaman ɗariƙa. Ya kamata wa'inna a taka musu burki, suna ɓatar da mutane. Ai duk wanda kaga yana tafiya kan ruwa matsafi ne, ƙarya yake, matsafi ne. Ba mai tafiya kan ruwa sai matsafi. An lura? Kwanan baya da wani ya zo yana yin wani 419, wai yana tafiya akan wata da duma. An lura? Kamar yana tafiya a sama. Sai aka yi abin acting, duk wanda ya gani a social media, ai ga wani yana tafiya kan da duma, wali ne, ya riƙe carbi haka. Kai, zamba ciki abinci. Yana tsakiyar yin wannan sai wani zai ture a shirin takalmin tayan nan aka sa da ɗan ka rasa me yi ne, bai da hankali ko yadda ake mawa aka rena hankalinsu. Wallahi jama'a, aqida gaskiya ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Abinda da muke cewa shine malaman bid'a suna cutar da al'umma wajen kin bayyana musu gaskiya. Yanzu ka bari 'yan kwanakin da muka fuskanta ɗin nan, duk kwana 10 na in kana bin media kana ganin wulaƙancin da 'yan shi'a suke yi, abin kare baya ci. 'Yan shi'a, shi ɗan shi'a bai san kowa da daraja ba sai Husaini, ba ruwan shi da Alhassan. Eh, da wuya ka ji ɗan shi'a na yaban Alhassan sai dai wa Husaini. Shin Alhassan me musu? Da Alhassan da Husaini uwa ɗaya uba ɗaya suke, duka ƴaƴan Fatima ne, duka ƴaƴan Aliyu ne, duka jikokin manzon Allah. Me yasa ba su san Hassan? Ya kamata a binciko mana malam, me sirrin? Sai Husaini idan za su faɗi ya Husain, duk magana ya Husain. Me yasa ba cewa ya Hassan? Me Hassan yayi? Eh, a binciko mana da zaka san sharri ne kawai na shedan. Ana son iyalan gidan annabi, a'a, mutum ya ɗau jikinsa ya daba ma kansa wuka, ya ɗau wuka ya daba ma ɗansa jini na zuba. Ba dai addinin annabi ba. A addinin annabi ba ka daba wa kanka wuka. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah ya gyara zuciyarmu. Inda zalika shar'a Allah sadara Sa'id ibn Amir ila al-Islam. Anan ne Allah ya wanke zuciyar Sa'id dan Amir ya fahimci addinin musulunci. Faqama fi mala'in minan nas, ya tashi cikin mutane, wa alana bara'atahu min athami Quraish wa auzariha. Ya bayyana wato barrantarsa daga laifin Qurayshawa da duk wani zunubin da suke irin na kisan kai, shan giya da lalata iri-iri, ya ce baya tare da su.
Wa khala'ahu li asnamiha, sannan ya tuku daga gumakansu, wa ko wa awsaniha, da ainihin da abin da suke bauta na ainihin gumaka. Udkhulahu fi dinillahi, yanzu ya shiga addinin Allah. Sa'idu dan Amir ya musulunta. Allah ya kwato shi. Ba abin da ya fi daɗi irin a ce wani ya shigo musulunci. Yanzu Allah ya taimake shi. Eh, yanzu nan da za a tambaye mu mutum nawa ka taɓa musuluntarwa, ɗaya ɗaya za su ɗaga hannu. Baka taɓa shigo da kowa musulunci ba. Ba wai wannan ba, wa yake, wane ne wancan ba Indiya, Zakir Naik, Dr. Zakir ko Zakir Naik, shi kanshi bai san iya mutanen da ya musuluntar ba. Yanzu ɗansa ma, ɗansa da ya tasa ilimi gaba. Shi yasa in kana so ka ɗaukaka a duniya, ka je kai karatu. Amma in ka bar karatu ka koma neman kuɗi, wanda ya je karatu kana neman kuɗi, sai ya zo ya wuce ka a hanya. Haka zai, kaman kana tafiya ne a keke ta a jirgin sama. Ilimi sai ya ɗauka ya kai shi can, ya bakka a baya can. Ilimi ba wasa ba ne. Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu. Ilimi yana ɗaga gidan da ko foundation bai da shi. Wal jahalu, jahilci, in ka bar kanka a jahili, ya hadimu baital izz wal karam. Jahilci yana rushe gidan daraja da ɗaukaka. Saboda bai yiwa kana matashi ka kasa karatu. Me kake yi? A same ka kana matsan waya, ba ka da manufa, ba ka kai. Subhanallahi. Wannan yaron ɗan gidan Dr. Zakir yana jin yare, ji fa ba na wasa ba, kamar yadda nake Hausan nan, yana jin manyan yaren duniya sama da guda 10. Ka ko san wannan? Bahaushe ce ko wace zomo ya ci gudu. Sannan yanzu yaron nan yana yaro, bai san iya mutanen da suka musulunta hannun shi ba a matsayin shi na matashi. Manufar shi shine kafin ya bar duniya, wannan yaron fa yanzu target ɗin shi mutum miliyan nawa za su musulunta a hannun shi. Shi manufar shi shigo da kafirai a musulunci. Kai mai manufarka ka samu mu ai kana musuluncin ana ture ka, ana sai ka fita, ba wai ka shigo da wani ka kori na ciki. Yanzu ba haka ake yi ba. Kai ba musulmi, kai kafiri ne, kai ma ka a'a, ba magana kai kafiri ne. Amma mutum yana biɗa, akwai abin da ba daidai ba, a gaya mai cewa wannan abu fa kafirci ne, ba ka ce mishi shi kafiri ne. A'a, wannan aikin da kake menene? Kafirci ne. Amma kar ka ce mishi kai kafiri, a'a. An lura, aikin ne kafirci. Allah ya gyara zuciyarmu. Yanzu wannan matashin wa yake so ya zama irinsa? A'a, ko akwai wanda sun dan baro shiri tun rani. Eh, wallahi matasa ba ku yi latti ba. Duk wanda yake dan 25 abin da ya kasa lokacin karatu, ku karanta tarihin Ibnu Hazm. Ibnu Hazm ba malami ba ne fa, amma ne abin da ya janyo mai neman ilimi, dan babban gida ne, dan gidan sarauta. Kawai da ya je wajen malamai, in ya ce wannan malamin fatawa, sai ya buga shi nan, wannan malamin sai ya buga shi nan, sai ce shin ilimin nan ba a iya neman shi ne? Malamai sai ƙwallo suke da ni. Kawai sai ya fada makaranta, kafin wani lokaci sai da ya zama malamin duniya. Ko da baka mazhabin shi, baka iya duban Ibnu Hazm ka ce ba mai karatu ba ne. An lura, Ibnu Hazm az-Zahiri. Su bai yiwa matasa sai bal, ba manufa, sai kallon ƙwallo. Matashi ya san sunan Ronaldo, wane ne ɗayan, akwai dai ga sunan, duk ya san sunansu da kuɗin da ake ba su, ƙwallo nawa ya ci a satin nan, nawa ya ɓaras. Na matashi, ka ga mutum mara amfani, matashi mara amfani, sai al'ummar mu yanzu. Ga kuma shegen kwaɗayi. Matasa yanzu ba amfani sai shegen kwaɗayi, yana so ya ji daɗi, amma ko karatu ya kasa yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Hajara Sa'id ibn Amir ila al-Madina. Bayan ya musulunta, Sa'id dan Amir ya hijira zuwa Madina. Wa lazima Rasulullahi salawatullahi alaihi, ya dan farewa manzon Allah. Wa shahida ma'ahu Khaybara, ya taya annabi aka je yaƙin Khaybar. Wa ma ba'da hada, abin da ya biyo bayan ta na yaƙoƙa, shine min al-gazawat, yaƙoƙi. Yanzu Sa'idu dan Amir ya zama ɗalibin wa? Ɗalibin manzon Allah. Dalilin wa? Dalilin Khubayb. Ana ganewa?
Ya zama ɗalibinsa. Walamma intaqala an-nabiyul karimu sallallahu alaihi wa sallama ila jiwari rabbih, a lokacin da annabi ya koma ga ubangijinsa ya rasu, ila jiwari rabbihi, shi ma annabin ya rasu ya koma ga Allah. Wa huwa radin anhu, annabi yana mai yadda da shi. Zalla min ba'dihi sayfan maslulan fi aidi khalifatihi ko khalifatihi Abi Bakar wa Umar. Sa'idu Ibnu Amir sai ya zama takobi zararre a hannun Abubakar. Duk inda Abubakar ya ce yana so a kifar da nan, to ko za a kifar da shi. Sa'idu dan Amir matashi ne dogo, matashi ne dogo, mai ji da ƙarfi, mai ji da samartaka. Duk inda aka tura shi kawai ya zama sojan musulunci. Wa asha masalan faridan fadhan lil mu'minin, ya rayu a matsayin misali fadhan ɗayan ɗaya, misalin da ba irinsa, mumini irin wanda ba irinsa, ko wanda irinsa daban ne. Alladhi ishtara al-akhirata bid-dunya, wanda ya siyo lahira ya ɗau duniya ya biya da shi. Sayyidina Amir wa asara mardatallahi wa thawabahu ala sa'iri ragabati an-nafsi, ya fifita yarda Allah da ladan Ubangiji akan abubuwan da zai ji daɗi na rayuwa, wa shahawatil jasadi, da wani sha'awar jiki, man shafawa. Kai da tura suka rena mu, akwai man leɓe, akwai man hammata, akwai man gashi. Idan bature ya gano kai ɗin wani wawawa ne, malam, sai mai da kai wahalalle, yana karɓar kuɗinka kuma yana baka wahala. An lura? Wai jikin da zai mutu ya koma ga Allah shine ake mulkawa mai iri-iri. Kaga mutum yana mulkawa jikinsa mai kamar ɗan daudu, kuma ba wanda ya mana haka sai bature. Mutum ita mulkawa jikinsa mai, kuma ya gama tsutsa ta ci ta sharɓa. Mu wallahi haka ne. Kuma bature yake mana wannan. Da sun lura ba mu san wahala, wai yanzu akwai abin da yake aske gashin hanci. Ku lura ba? Nan gaba za a yi mana abin da in kana zaune zai tada kai, in kana tsaye zai. Ai sun gano malalata ne, ko ba gaba lalacin mu ya kai ba mu san wahala. To nan gaba duk abin da muke so su yi mana za su yi mana. Kaga shi duk wani jin daɗin gangan jikinsa ya aje shi gefe guda. Yanzu a duniyan nan ba gangan jiki muke bauta ba? A ce maka an je aikin haji, an biya hotel kwana ɗaya sama da miliyan 1 ko miliyan 1.5. Kwana ɗaya, 24 hours, miliyan 1.5, miliyan 2. Wannan ba ɓanna ba ne? Kwana ɗaya. A to me a ciki? Ba dai gado ba ne, ba katifa ba ce, ba ruwa ba ne, ba hita ba, me a ciki a hotel ɗin? Hotel fa combination ne na ɗan gado da ɗan tulu na ruwan zafi. Wai me a ciki? Amma haka mutanenmu suke yi. Wanda ya je a nuna mai ɗan wani zobe ya saye shi miliyan kaza, ya zo wato duk wanda ya riga ya sake wa duniya kansa, wallahi za ta yi wasan kura da shi. An lura? Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya zama ya fifita duk wani abin da ya shafi lahira. Wa kana khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya rifani li Sa'id ibn Amir sidqahu wa taqwahu. Abubakar da Umar, khalifofin manzon Allah, sun san gaskiyar Sa'idu dan Amir, su ma kan sun san tsoron Allahnsa, suna sane. Eh, haka ne ko? To ya karatun yake? Wa yastami'ani ila nusihi wa yusikhani ila qawlihi, suna jin wa'azinsa kuma suna sauraron maganarsa. In dai kana so a riƙa jinka, ka ji tsoron Allah. Ana ganewa? Allah ya ji ƙanshin Gumi, malamin da a Najeriya ba a taɓa yin malamin da gwamnati ke saurare kamar Gumi ba. Me ya janyo wannan? A tarihin Najeriya shi ne kaɗai mutumin da shi fa irinsa daban ne. Allah ya ji kan Sheikh Lawal Abubakar, ya ce malam ya rasu, ni ba irin malam ba ne.
Kaga ba munafunci. Bi ma'ana irin imanin malam ban kai ba, kuma gaskiya ya faɗa. Don imani mataki mataki ne. Sheikh Gumi a ce mishi ga mota sabuwa a leda, ya ce waye? Ya ce ɗazu matar shi ta haihu. Ce gane, ce ɗau motar nan ka tafi. Shi fa neman na rago ya zo ko neman na abincin mai jego, amma an ba shi mota sabuwa a leda. Wannan sai Sheikh Gumi. Ba a taɓa yi ba a ƙasar nan sai Sheikh Gumi kaɗai, wanda Allah ya ma wannan baiwa. Ka je ka bincika, je ka duba Sheikh Gumi, Allah ya gafarta masa. Wanda zai da in dai kai musulmi ne, zai ɗau takardar biredi ya rubuta ya ce a baka aiki, kuma a baka. Shi yasa Sheikh Gumi da shi da Sardauna haka suke, saboda Sardauna ya san malam bai neman komai a wurin shi. Shi kaɗai yake zuwa fadar gwamnati ya gaya wa gwamnati gaskiya, kuma ya fita ya tafi, daga shi sai jallabiyar jikinsa. Wannan sai Sheikh Gumi. Ka je ka bincika. Idan ka san Sheikh Gumi lokacin rayuwarsa, duk muna 'yan matasa, wani lokaci da kansa ma zai wanke rigarsa. Shi ba ya wanke riga, dama rigar jallabiya ce kawai, a wanke ta kawai, a ɗanyi haka ta ɗan sha iska mai da bai ɗau duniya. Kuma karka ce ma'aikacin gwamnati ne babba, ba wai alƙali ba ne, alƙalin alƙalai. Sannan alƙalin alƙalan ba na Kano ba, ba na Zamfara ba, na arewa gaba ɗaya. Sheikh Gumi ɗan boko ne na gaske. Shi kaɗai yake da shaida ta Almaliku Faisal, sarkin Makka ya bashi shaida. Shi kaɗai yake da kujerar dindindin a majalisar malamai ta duniya da take Saudiya. Sheikh Gumi kaɗai yake da kujerar dindindin, har yau ba ko a kujerar. Ba kuma Izala ta sa aka ba, yana kujeran kafin a kafa Izalan ma. Sun yadda malami ne, duniya ta yadda malami ne. Amma da ya koma ga Allah, gidan da yake ciki ma gidan gwamnati ne, an ba shi ne yana zama a matsayin shi na tsohon ma'aikacin gwamnati, bai da gidan shi. Me ya aje? Wannan ita ce gaskiya. To shi yasa idan yayi magana ake tsoronsa. Lokacin da aka kashe Sardauna, kowa yana neman wuri ya ɓoye. An yi juyin mulki, an bindige Sardauna, an kashe matarsa. Sheikh Gumi ya hau mota ya tafi gidan Sardauna. Waɗanda suka kashe Sardauna suna gidan fa, su in zai gusu duk suna gidan. Aka ce ga wani ya zo, aka abin ɗan bindiga, wane ne? Ya ce Abubakar Gumi ne. Ya ce a bashi ya shigo. Me ya kawo ka? Ya ce ya zo ganin halin da firimiya ke ciki. Sai shi wanda ya kisa ya ce tunda na gama da shi, ni ban da wani buƙata, je ka ɗauka, naka ne wannan, ni na gama da shi. Sheikh Gumi ne kaɗai ya shiga gidan. Ya ce yana zuwa ya fara karo da gawan matar shi. Ko da ya je ciki sai ya ga gawar firimiya. Sheikh Gumi kaɗai wannan. Waye an yi kisan kai, ana bala'i a ƙasa, ana guduwa daga gurin rigima, yana tunkarar gurin. Sai imani.
Kuma a ƙyale shi ma.
Ai tsoronsa ma suke ji, domin taɓa shi bala'i ne. Shi kaɗai zai fito. Me yasa in yi magana ake ji? Bai buƙata abin hannunka. Sheikh Gumi ya ba Allah, bai buƙata abin hannunka. Da yake mutane yanzu ana musu ƙarya, ba san waye Sheikh Gumi ba, ba a san shi ba ne. Amma ka je ka san waye Sheikh Gumi. Kuma ko ɗansa ɗin nan da ka gani yanzu, Dr. Ahmad Abubakar Gumi, ko da kana da saɓani da shi, akwai wuraren da za ka yi wa Dr. Ahmad adalci. Wannan abin duniya bai dame shi ba. Shi ma haka yadda nan ya gaji mahaifinsa 100%, duniya ba ta dame shi ba. An lura, wannan baiwa ce Allah yake wasu mutane, duniya ba ta shigan musu idanu. Ana samun haka. Waɗannan manyan kalifofi guda biyu, Abubakar da Umar, suna sauraron wa'azin Sa'idu dan Amir. A matsayin shi na yaro, Sa'idu dan Amir zai je wa Abubakar wa'azi, zai je wa Umar wa'azi, kuma za su saurare shi. Eh, kaji yanzu a zaka wa'azi ya saurare ka, shi da abin kallo. Wajen wa za ka? Eh, an baka kuɗin mota, an baka kuɗin mashin, an baka na riga, an baka na kaza. Malam, wa'azin nan dole ka riƙe rara gefe, amma dangas wa'azin bai yiwa, sai dai ka riƙa me rara gefe. Eh, domin idan baki ya ci, ido zai me? Zai ji kunya. Haka Bahaushe ya faɗa, in dai baki ya ci, ido zai me? Allah ka gyara zuciyarmu. Dakhala ala Umar ibn al-Khattabi fi awwal khilafatihi. Wata rana ya shiga wurin Umar farkon khalifancinsa. Faqala, ya ce ya Umar, ya kai Umar, usika an takhsha Allah fi nasi, ina ma wa'azi ka ji tsoron Allah game da mutane.
Sarkin musulmi na duniya fa, kuma yaro ne matashi, ce ina ma wa'azi. Sai Umar fa, yau ana ma Umar wa'azi. Ka ji tsoron Allah game da mutane, wala takhshan nasa fillah, game da mutane, game da lamarin Allah, kar ka ji tsoron mutane. In dai haka Allah yake so, kawai ayi, kawai ayi abin da Allah yake so. Wa Allah yukhalifa qawluka fi'laka, kar ka bari maganarka ta saba wa aikinka. Ka ji wani mugun ciwo kisa ba mu yadda da juna ba, saboda yadda magana ke saba wa aiki. Kar ka zargi wani, ka zargi kanka. Kusan duk haka muke, illa man rahimahumullahu wa hum qilla nadir. Su ne za ga magana su ta yi daidai da me? Da aikin su, nadirul wujud. Fa inna khairal qawli ma saddaqahu al-fi'l, mafi alherin magana shine wanda aiki ya tabbatar da shi. Yanzu inda zaka ce mai irin wannan siffa Sheikh Ahmad Adam Algarkawi ne, sai wani ya ce ai kana kare shi ne. Malam, idan ka koma ka kalle mu kakaf, in ba shi Algarkawin ba, wa za ka kawo yanzu? Ba a ce babu kwata-kwata ba, amma za ka wahala wajen nema wanda magana shi da aikinsa suka yi muɗabaka. Shi malam, duk abin da ka ji kana nan Abuja, ka ji a rediyo ko a karatu, in ka je wajen shi haka za gani. An lura? Haka yake. Hakan da ya faɗa haka yake. Kuma duk abin da ya karanta sai ya yi aiki da shi, sai ya ɗabbaka. Yaushe ne ina masallacin ana sallah, na ga wata sallah ta ban sha'awa. Ana karatu, sai aka karanta cewa ƙa'idar sallah fa, amma fa su karatu suke sosai. Ƙa'idar sallah shine Annabi ya ce idan liman ya kabbara ku kabbara. Kenan ba a saka ladan. Sai dai idan liman ya ce Allahu akbar, ba kawai mu mun shiru ba, a'a, mu mu ce Allahu akbar. In ya ce sami Allahu liman hamida, mu ma sai mu ce sami Allahu. A ji masallacin ya ɗauka gaba ɗaya, ba wai da ƙarfi ya fi na liman ba, amma dai mu faɗa. In aka tafi sujada liman ce Allahu akbar, da yawa bin shi kawai muke, ba mu cewa komi. To kamata in ya ce Allahu akbar, mu ma mu ce me? Allahu akbar. In ya sake ce Allahu akbar, mu sake ce me? Allahu akbar. A ji masallacin ya ɗauka. Kuma haka masallacin yake ɗauka. Kaga wannan aiki ne da karatu, amma fa sai an yi karatun kuma, inda ba mu son karatu. Yanzu a kira sallah mu cika masallaci, a zo karatu mu watsi, kaga dole a riƙa samun matsala. Kuma a zo za a yi aiki da karatu mu ce ba haka ba, an kawo mana sabon me? Sabon addini. Wato na so mu bi bashin wannan wa'azin. Ana ganewa? Mu aje karatun nan, lokaci yayi ne na gani. Wannan wa'azin mu bi bashin shi, domin akwai darasi a ciki. Eh, ana babba wa'azi, ka san wa'azi a wajen babba sai an kiyaye. Eh, mai wa'azin babba ne, amma fa wanda ake ma wa'azin khalifan Annabi ne, wanda Annabi ya ga gidansa a aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.